An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a shirye take domin ta siyar da ɗan wasan gabanta Lautaro Martinez a wannan bazarar, inda aka bayyana cewa Manchester United tana zawarcin ɗan wasan mai shekaru 25 ɗan asalin ƙasar Argentina, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa 'yan leƙen asirin ƙungiyoyin PSG da Manchester United sun kasance a filin wasan AS Roma a karawar da ƙungiyar take yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan a ƙarshen makon nan don sanya ido kan ɗan wasa Tammy Abraham. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana da babbar dama wajen sake siyan ɗan wasan akan euro miliyan 80, kamar yadda jaridar La Gazzetta dello Sport ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, Mikel Arteta, na son tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United, Declan Rice, da zarar an ƙarƙare kakar wasa ta bana, kamar yadda Daily Mirror ta bayyana. Shi dai Declan Rice yana ci gaba da jan hankalin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal, kuma Arsenal ɗin ta sanya shi a matsayin babban fifikonta a kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta bazara mai zuwa. A nan kuma an bayyana cewa har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata cimma matsaya da hukumar gasar La Liga ba kan yiwuwar dawowar Lionel Messi ƙungiyar. An bayyana cewa La Liga sun yi imanin cewa bambancin tsakanin kuɗin shiga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da kuɗin da suke kashewa har kawo yanzu yana da girma, kamar yadda jaridar Diario Sport ta bayyana hakan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United, ɗaya daga cikin ƙungiyoyi da ake ganin suna da ƙarfin tattalin arziki, tana tunanin zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na AS Roma, Paulo Dybala, wanda ake tunanin ƙungiyar ta AS Roma za ta iya siyar da shi akan euro miliyan 12, kamar yadda Calcio Mercato ta bayyana. An bayyana cewa tsohon kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid, Zinedine Zidane, yana sha'awar komawa aikin horarwa, yayin da aka bayyana ƙungiyoyin Juventus, PSG da Marseille dukansu suna sha'awar naɗa shi a matsayin sabon kocinsu a ƙarshen kakar wasa ta bana, kamar yadda jaridar Marca ta bayyana. A nan kuma a wani jawabinsa, ɗan wasan tsakiya Nemanja Matic ya bayyana cewa ina matuƙar alfaharin cewa na wakilci manyan ƙungiyoyin ƙasar Ingila guda biyu. Matic ya ƙara da cewa na cika mafarkin yin wasa a gasar Premier League tare da ƙungiyoyin Chelsea da Manchester United. Zan ci gaba da tunawa da waɗannan ƙungiyoyin da kyau, kuma suna da matsayi mai girma na musamman a cikin zuciyata, in ji Matic. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar Arsenal Thomas Partey ya yi imanin cewa murnar cin ƙwallon da Emmanuel Adebayo ya yi a gaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Arsenal lokacin da ya koma Manchester City ya lalata dukkan abin da ɗan wasan ya samu a ƙungiyar ta Gunners. Thomas Partey ya bayyana cewa gudunmawar da Emmanuel Adebayo ya bayar a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yana da ban mamaki, kuma lokacin da ya zira ƙwallo a ragar Arsenal a karawar ƙungiyar da Manchester City lokacin yana matsayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, kamar yadda ya murna cin ƙwallonsa a gaban magoya bayan ƙungiyar na Arsenal, ya lalata komai da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da gudunmawar da ya baiwa ƙungiyar a baya. Thomas Partey ya bayyana cewa a gare ni Adebayo ɗan wasa ne mai ban mamaki kuma yana ɗaya daga cikin mafi kyawun 'yan wasan gaba a yankin Afirka. Amma ina jin ya ruguza komai da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, kuma idan aka yi maganarsa a filin wasa na Emirates, tabbas rikici zai ɓarke. A wani taron manema labarai da ya yi a wannan makon, kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Pep Guardiola ya bayyana cewa lashe gasar Premier League ya kusa kai mataki daidai da lashe gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Guardiola ya ƙara da cewa shi yasa muke mai da hankali kan wasannin gasar Premier League kuma da ƙoƙarin lashe gasar. Sannan kuma Guardiola ya ƙara da cewa za mu shirya wasan da za mu fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a wasan kusa da na ƙarshe na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai domin ganin mun cika tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Franck Kessie sosai. An bayyana cewa ɗan wasan yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma ya fahimci cewa ƙungiyar za ta so ta siyar da shi saboda matsalar rashin kuɗi da take ciki, kamar yadda Tony John Marti ya bayyana hakan. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na matsa ƙaimi don siyan ɗan wasan tsakiya na gaba Kolo Muani a wannan matakin. Har ma fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, an bayyana cewa Manchester United ɗin ta matsa domin ganin ta siyi ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa. An bayyana cewa ɗan wasan har kawo yanzu bai yanke shawara ba tukunna kan ƙungiyar da zai koma, kuma ba shi da wata yarjejeniya ta baki da ya ƙulla da wata ƙungiya har kawo yanzu, kamar yadda Plenty Gold ta rawaito. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasan gaba Mauro Icardi na dab da ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham ta ƙasar Ingila. Ana ƙoƙarin kammala ƙulla yarjejeniyar da wuri don canza wurin nasa a lokacin rani. An bayyana cewa kuɗin sayansa ya kusan kai euro miliyan 12 tare da ƙarin euro miliyan 3. Kawo yanzu dai Mauro Icardi ya zira ƙwallaye 14 kuma ya ba da taimako an zira ƙwallaye bakwai a wasanni 19 da ya buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Galatasaray a kakar wasa ta bana, kamar yadda Amscat ta bayyana hakan. A nan kuma, tare da matsalolin rashin kuɗi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ke ciki, an bayyana cewa Lionel Messi zai iya canza akala zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ana sa ran Pep Guardiola zai gana da hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tare da wakilan ɗan wasan domin amincewa da yiwuwar Lionel Messi ya buga wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City wasa a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda jaridar Count Offside ta rawaito. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV, GoTV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan ma lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa, ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas, idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland, tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin taɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin mu yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata.
Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.